رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
بارك الله فيك. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الجمعة 12 ga watan Ramadan 1445 Hijiriya, kuma wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi na harabar Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wannan muka faro shi a wannan azumi mai albarka. Yau a sannu-sannu Allah ya kawo mu, za mu tashi aya ta 81 a cikin Suratul Isra, wanda yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu karanta wa'annan ayoyi. Allah sai ka fara mana wa qul ja'a al-haqq.
وقل جاء الحق وذاك الباطل إن الباطل كان زهوقا.
To Allah madaukakin sarki yake cewa wa qul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ja'a al-haqq, gaskiya ta zo, wa zahaqa al-batilu, ƙarya kuma ta gushe, ai id mahallal batil, ƙarya ta tafi. Innal batila, lalle ita ƙarya, kana zahuqa, dama batacciya ce, bitacciya ce. To anan a Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana ne akan abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya shiga fathu Makka. Bayan manzala sallallahu alaihi wasallama ya shekara 6 a Madina, yana shauƙin garinsa Makka da ya bari, sai Allah ya sanya masa ƙauna da sha'awar sake komawa Makka, musamman da yake Allah ya masa alƙawari cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, cewa Allah zai sake mai da shi garin Makka. Wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mafarki, gashi nan sun shiga Makka kuma sun yi ɗawafi, sun sauke umara, wasu sun yi saisaye, wasu kuma sun yi aski, sun aske kai ga baki ɗaya. To sai manzo Allah sallallahu ya ba su umarnin, to wannan mafarki gaskiya ne, su tashi su tafi. Suka tashi suka ɗau harama daga Wadil Aqiq kafin ya tabbata cewa a Zulhulaifa za a dinga ɗaukar harama. Manzo ya harama daga wadi suka tafi Makka. Sai suka yada zango a Hudaybiya. Labari ya isa wa mutanen Makka, manzo Allah sama ya tura a gaya musu cewa su kwantar da hankalinsu, ba mun zo ɗaukar fansan yaƙin Ahzab ba ne, tunda a lokacin ba a fi shekara ɗaya da yin Ahzab ba. A'a, mun zo mu yi umara ne mu koma.
To na aka yi ta aiko 'yan aiki hadde a nan aka yi sulhun Hudaybiya, aka rubuta abin da aka rubuta a duka an san labarin. A ciki dama su kansu Ƙuraishawa sun fara gajiya da yaƙin, cewa ba faɗa tsakaninmu da mutanen Madina tsawon shekara 10, mu duba mu gani. To mazala sallama bayan ya koma, amma da sharaɗin Ƙuraishi ba za ta warware wannan alkawarin nata ba. To Ƙuraishawa sun yadda da cewa ba su warware alkawarinsu ba a lokacin, sai ya zanto akwai wa'yansu ƙabilu wa'yanda ba Ƙuraishi ba da suka yarda su shiga cikin alkawarin. To duk ƙabilar da ta yarda ta shiga, sai a ce to wajen wa take so ta tsaya? Wasu sai su ce sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce to duk wanda ya taɓa ku kamar ya taɓa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wasu kuma sai su ce a sun zaɓi su tsaya da Quraishi mutanen Makka, sai a ce to duk wanda ya taɓa su to kamar ya taɓa Quraishi ne. To akwai wasu ƙabilu da suke kewayen Makka, akwai Banu Bakar da kuma Banu Khuza'a. To Banu Bakar sai ta yadda ta ƙulla ƙawance da Quraishu, Banu Khuza'a kuma sai ta ƙulla ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama in ka taɓa Banu Bakar to kamar ka taɓa Quraishi ne, in ka taɓa Banu Khuza'a kamar ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To bayan shekara ta zagayo, wata rana akwai wani ruwa da ake kiransa Watir, wani rafi ko rijiya da ake kiranta Alwatiru. To su Banu Khuza'a sun zo cikin dare ɗiban ruwa. To ashe an kulla kullalliya da su da Banu Bakar da Quraishi akan cewa su farma Banu Khuza'a, ko ba komai za a bakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa shine sai Banu Khuza'a, Banu Bakar suka farwa Banu Khuza'a cikin dare. Kankace mai wannan sun kakkashe su, an yi kisa, an yi komai. To sai Amr al-Khuzai da ya ga ɓannar da aka yi musu ta yi ɓanna, sai ya ga to a'a, ai ko ba komai akwai alƙawarin da ke tsakanin su cewa su suna tare da manzo Allah sallallahu, bai kamata a taɓa su ba, wanda kwadi ya taɓa su to ya wulaƙanta alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi. Da haka ya ɗau hanya ya yi Madina, yana ta gudu, yana ta gudu, har sai da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa manzon Allah sama, ya faɗi ya saɓi waƙa: nahnu alladhina bay'u Muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada, inna quraishan khalafuka al-maw'ida wa qattaluna ruk'an wa sujjada wa faja'una bil watiri hujjada. Yayi yayi yayi, fasma'a rasulullahi menene wad'u ibadallahi ya'tu madada. Ya karanta manzo Allah sama kuma ya kwadaitar da manzo Allah sama akan ya zo ya cece su, ya tanye su akan wannan halin da suke ciki. To nan take manzo Allah sallallahu alaihi ce nusirta ya Amr, an taimake ka insha Allah, ka gamu da taimakon Allah. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi ya fara shirye-shiryen cewa to tunda Quraishi suka karya alƙawarin nan, tunda suka taimaka Banu Bakar, to lalle zai je ya koya musu darasi. To a lokacin ne manzo Allah sallallahu yana cikin haka, Abu Sufyan sai ya sha jinin jikinsa, sai ya ɗauko shi ma abin hawa, shi kaɗai ya zame ya taho Madina, wai dan ya fara yin daɗin baki don kar manzo Allah sama ya taho. To dai tarihin dogo ne, a gurguje Abu Sufyan bai samu abin da yake so, tun daga nan ya karaya ya koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya, ya kirawo runduna, aka fita. Aka fita kusan mutum 14,000. Manzo Allah ya ce da Hassan ibn Sabit a yi musu zambo, a ɓace su don sun cancanci ɓaci. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah, mala'ika Jibrilu ma yana tare da kai. To shine Hassan ya fita yana adimna khailana in lam tarawha tuthiru an-naqa matla'uha kuda'u yubarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha asalun dhima'u fa in a'radtum an na'tamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-ghita'u wa illa fasbiru li jaladi yawmin ya'izzu Allahu fihi man yasha'u wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu khifa'u. Yayi tayi yake cewa ala abligh Aba Sufyan anni maghalghalatan faqad bariha al-khafa'u Fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdud dari sadatuhu al-ima'u aman yahju Rasulallahi fikum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u hajawta Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka al-jaza'u. Ce fa inna abi wa qala Allah qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Wa qala Allah qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha al-liqa'u. Sai ce shine yake cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u lisani sarimun la aiba fihi wa wajhi wa bahri la tukaddiruhu ad-dila'u. Yayi wannan waƙa tasa wacce tarihi ya rubuta ta ta jarumta, ya ce mun rasa dawakanmu, mun yi asara, in dai ba ku gama mun bullo muku ta jihar Kudawa, Kudai wani waje ne a cikin Makka, da dawakanmu, to ku ce mu ba jarumai ba ne, mun yi asara in ba ku ga mun yaka, ma'ana lalle za mu yi haka, ku shirya. Za ku ga dawakanmu suna gasa kamar suna gasa da masu yibarin al'asinnata, za su dinga ɓarɓarɓulowa suna ɓarkowa daga Madina. Kowane doki sai ka ga a saman bardanta yana riƙe da mashi. Ya ce a daidai lokacin nan in suka faso suka shigo, ya ce to mutanen duk za su dare, ƙarshe sai mata za a bari. Tazallu jiyaduna mutamattiratin talattamuhunna bil khumurin nisa. Ƙarshe sai dai mata ne za su dinga ɗaukan mayafai, wasu ce za su kori dawakan. Ya ce to dole ba yadda za ku yi kubanmu yau, dole sai mun ci Maka da yaƙi. Gashi Maka ba a cinta da yaƙi, ma ba a taɓa cinta ba sai a ranar. Wanka shafal ghita'u, abin da yake a rufe yanzu ya yaye. To fa shine sai yana ta faɗan wannan maganganu nasa, yana cewa, yake cewa ku isarwa da Abu Sufyan wasiƙa cikin gaggawa cewa yanzu fa kan mage ya waye, maganar yanzu a dinga yi mana wasu abubuwa da ake yi a da mu ƙyale, yanzu kuma ba wanda zai taɓa mu ƙyale shi. Allah ya ce kai Abu Sufyan ka taɓa yi manzon Allah sama zambo, yau gashi ina rama masa, kuma bayan nan ma in baka tuba ba sai Allah ya ƙara wa, sai Allah ya rama masa ranar gobe. Shine hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi dhakal jazaa. Yace yanzu ku a cikin ku banda abunku wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓace shi, ya yi daidai da waɗanda suke yabansa. Ku mutanen Makka kun ɓace shi, mu kuma yabansa muke. Kun ce mai mahaukaci, kun ce masa boka, kun ce masa kaza, mu ko yabansa muke yi. Ya ce Allah ya ce wa ƙala Allah qad arsaltu abdan, Allah ya ce muku ga bawana na aiko shi, ya ƙulul haqqu haqqa, maganar da yake faɗa gaskiya ce. Inna fa'al bala'u, in dai akan jarraba mutum ya gane jarrabawa ce, to ko in har manzan Allah ya magana zai fahimci cewa Allah ne ya aiko shi. Shahidtu bihi, ni na yadda da wannan, wa qaumi saddaquhu, mutane na ma kuma sun yadda, mutanen Madina. Ka ko ana akwai zagi ga su Quraishi ko fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha, kuka ce ku ba kwa so. Wa qala Allah, sai Ubangiji ya ce qad yassartu jundan, to ga runduna nan na yassare su, humul ansar, su ne mutanen Madina, wanda su urdatu halliqa'u, mutuncin su shine lokacin da aran gama ta tabbata, aka yi taho mu gama, aka yi zube ban ƙwaryata, aka yi kare jini biri jini, a lokacin kake gane su waye su. To shine sai yake cewa mahaifina da mahaifin mahaifina da mutunci na gaba ɗaya na ba ku su, in kun isa ku taɓa wa'annan, amma ku ƙyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace baki na takobi ne, sarimun la aiba fihi, ba aibi a jikinsa, takobi ne ga yawa jini na huce, teku na kuma na waƙa da fasaha, tawada nan ku taddawa kuke cewa ko? To tawada ko taddawa yawa bata isa, ko kuma abin nan addila, guga wanda ake jan ruwa da shi, Bai isa ya ƙarar da ko ya gurɓata ruwan teku na ba. Ruwan teku ai ko za a saka guga 1000 ana ja, ruwa bai isa ba, wannan gugunan da ake sa bai isa su gurɓata ruwan teku ba. To shi ne Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kalli Hassan ibn Sabit. Abin da yake nunawa, ta yaya Hassan ibn Sabit zai dinga waƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yau Abdullahi ibn Rawaha a lokacin Yawm Quraiza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wannan waƙar da Hassan yake wallahi ta fi ɓata musu rai fiye da jifan da za a yi musu da masu. Ci gaba da yi musu zambo. To haka aka shiga garin Makka. To a taƙaice dai na san duk an karanta fatahu Makka. Lokacin da aka doshi shiga Makka, manzala sama ya shiga ta Zituwa, kuma ya shiga a lokacin da kwalkwali a kansa, bai cire kayan yaƙi ba, bai ɗaura harama ba, bai yi harama ba, bai sa ihrami ba, su ma ba su sa ihrami ba. Allah sai ya halatta masa Maka a wannan ranar. Sai ya zanto duk wani wanda ya taurin kai ya nuna cewa ba a isa ba, to an yadda a yaƙe shi ko da a cikin Maka ne. Ba a taɓa haramta halatta Maka ba kuma sai a wannan lokacin. To a lokacin nan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shiga tare da shi da sahabbansa. To mutanen Makka duka sun saduda, sun sarai, saboda sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shigowa. Sai wa'yansu tsirari ne suka ce su ka wallahi ba za a yi abun kunyan nan suna Maka ba, ai in ya rage su kaɗai sai sun yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikinsu akwai Ikirma ɗan Abu Jahal, wanda kusa ya musulunta daga baya. Akwai Suhail ibn Amr, shi ma ya musulunta daga baya. Sannan akwai Hammas ibn Qais. Sannan akwai Safwan ibn Umayya. Shi Hammas ibn Qais, wato lokacin ma da ya zo yana wasa takobinsa, ya tanadi wannan, ya shafa wannan, yana shiri, wai shi ga jarumi barde. Matarsa ta ce, kai ya na ga kana ta wani shiri ne? Yace ai Muhammadu ne na ji ana sallallahu alaihi wasallam, na ji ana cewa ga sunan tahowa, shine nake so in yi amfani da waɗannan makaman in yi kace-kace da su. Sai ta ce kai a ya kaji Muhammadin nan fa da kake gani fa nan gani nan bari, baka isa kai masa komai ba da shi da al'ummarsa da kai da mutanenka. Sai wace tafi shi hankali, sai ce to ai kuwa zan tinkare su, kuma muna nan da ke zan kamo miki wasu daga cikin baradan da ya zo da su, mayan miki da su bayi su miki duk abin da suke so. Har ma yake cika baki da wani takobinsa yana cewa in yaqbalu al-yawma famali illa hadha silahun kamilun wa illa. Yace in yau suka zo ma ni ba ni da damuwa, ga kan sakalina, su zo su ga abin da za a yi musu. To a lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to bayan an shigo maka akwai dogon tarihi da yanzu tunda ba majalisin tarihi muke ba, ina so a gane yaushe manzo Allah ya ce wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce to ya ji labarin wa'annan tsagerun sun tara wawaye da kuma bayi wa'anda ba su imani ba akan cewa su zo su fita su je Khandama, wani dutse da muka faɗa daga cikin duwatsun Makka. Su je su, na ce muku akwai Jabal Qu'aiqi'an, akwai Jabal Abi Qubais, akwai Shama, akwai Tafil, akwai Khandama, akwai Thabir, akwai Thawr, akwai Hira. Wayannan su ne shahararrun duwatsu na Makka. To sai suka ce mu je Khandama mu tare su ta nan. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo sai sa aka ba da sanarwa cewa tunda Abu Sufyan ya musulunta a lokacin, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan wa huwa amin, ba shi da matsala. Suka ce qatalaka Allah. Ka san Balarabe in ransa ya ɓaci sai ya ɓaci mutum. Ya ce yaushe gidanka zai iya isar mu? Ta yaya gidanka zai iya isar mu? Sai ce to wanda kuma ya zauna a cikin gidansa shi ma fa huwa amin, ba za a taɓa shi ba. Sannan wanda ita ho Masjidil Haram shi ma ba za a taɓa shi ba. Sannan a hanyar ka ta tahowa Masjidil Haram in ka bar makaminka a gida da kan sakalinka baka fito da shi ba, shi ma fa anta amin. To shi kenan mutane suka tarwatse, kowa ya koma gidansa, wasu suka taho Baitul Haram, wasu kuma suna shigifar Abu Sufyan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, su kuma can Khalid ibn Walid Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bisiyufil muslima, Menene yaqtana kulla sa'idin wa jumjuma darban fala yusma'u illa ghamghama lahum nahitun khalfana wa hamhama lam tantuqi fil yawmi adna kalima ko fil yawmi adna kalima. Yace ke gafara ki ban waje, innaki law ra'aiti yawma Khandama, inda da ke aka je bakin dutsen Khandama a wannan yinin. Iz farra Safwan, lokacin da duk jarumtar Safwan ibn Umayya ya cika wandansa da iska, ya arta a na kare, wa farra Ikrima, Ikrima ma ya gudu. Wastaqbalatna bisuyufil muslima, ay al ummatul muslimatu, musulmai suka fuskance mu da takubbansu. Yaqta'na kulla sa'idin wa jumjuma, duk wani hannun suka samu sai su tsinke shi su fasa ƙiya, haka suke wa mutum. Ba abin da kake ji sai kukan dawakai da kuma ƙatti da ake kaiwa ƙasa. Ya ce wallahi da kina wajen nan lamtan tuƙi fil laumi adina kalima, ke kanki zaki mana uzuri, haka ni ki ɓoye ni kawai. Wayannan sai gashi gaba ɗayansu, shi Ikirma ɗin ya gudu ya hau ruwa, ƙarshe ta ƙare mai a ruwan ma, jirgin ya dinga ƙoƙarin kifar da mutanen ruwan. Aka tsaya aka ce akwai wanda ya gudo a cikin nan, waye shi? Roƙon Allah yake, yace Allah in ka sa na ci nasara na tsira zan je in imani da manzo Allah sallallahu. Sai ga Ikrima ya zo ya yi imani, kuma har da shi aka tafi buɗe, yana cikin kwamandojin da aka tura suka tafi buɗe Sham, domin su shida ne shugabannin, da Abu Ubaida ibn Jarrah, da shi Ikrima ibn Abi Jahal, da Shurahbil ibn Hasana, da Khalid ibn Walid daga baya bayan ya baro gabas, bayan ya baro abin nan Iraki, bayan dab da Qadisiyya ya dawo aka yi Yarmouk da shi. To sai kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka jagoranci dubban dakarun nan, kuma ablau bala'an hasana. Kuma kun ga babansa Abu Jahal ibn Hisham al-Makhzumi, amma dai ƙarshe kuma shi sai Allah ya shirye shi, kuma ya zo ya kyautata addininsa da musuluncinsa. Shi ma wanda ya zo gaban manzo Allah zai musulunta, manzo Allah sallama ya yi masa banza. Akwai wayanda manzo Allah sallama ce ko an gansu sun lulluɓa da mayafin Ka'aba, labulan Ka'aba, a kashe su. To ƙarshe an kashe Abdullahi bin Khatal, shi kuma ɗayan ya samu ya zo ya musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To manzon Allah sallama ya shiga Makka. Bayan ya shiga Makka, ya shiga Masjidil Haram. To anan ne Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa, wanda hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, cewa da kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam Makka, manzala sama ya shiga Makka, wa haulal Ka'abati, a lokacin a gefen Ka'aba akwai 360 nusbin ko nusubin. A lokacin akwai gumaka 360 a kewaye da Ka'aba. Faja'ala yat'anuha bi'udin fi yadihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani sanda a hannunsa, yana dukansu, yana cakarsu da shi, yana wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Kuma ka ce gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta bice, kamar yadda wuta take in ta gama ruwa aka hure ta ko aka zuba mata ruwa sai ta bice ya zama ba ita. Innal batila, lalle ita ƙarya, kana zahuqa, dama a bice take, ba za ta taɓa dawwama ba. To wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi shine abin da ya kamata a yi wa dukkan wani batil, domin Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani dama ya gaya mana, kamar yadda yake cewa a cikin suratul Anbiya, bal naqzifu bil haqq.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هي زاهق.
Fa idha huwa zahiq.
فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal naqzifu bil haqqi ala al batil, bari dai muna jefa gaskiya akan ƙarya, fayadmaghuhu, sai gaskiyar ta tarwatsa ƙaryar, fa idza huwa zahiqun, sai ka nemi ƙaryar ka rasa. Allah ya ce ku ne kaico ya tabbata a gare ku abin da kuke sifantawa na cewa Allah ba zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaga Alqur'ani ko mawaki ne shi.
Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratu Saba'i, yake cewa qul inna rabbi yaqzifu bil haqq.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Na'am, qul jaa al haqq.
قل جاء الحق وما يبدل الباطل وما يعيد.
Allah ya ce qul, ka gaya musu, inna rabbi yaqzifu bil haqqi. Allah ne yake jifan maƙaryata da gaskiya, sai ya aiko wanda zai gaya musu gaskiya ya faɗi gaskiyar. In sun faɗi ƙaryar, sai shi ya zo ya faɗi gaskiyar. Allamul ghuyub, Allah shine masanin duk wani gaibi da ka sani. Qul, ka gaya musu, ja al to ga gaskiyar ta zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi da Qur'ani. Wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id, shikenan kuma ƙarya ba za ta ƙara kaiwa ta komo ba. Magana ƙarya kuma ta ƙare. Da haka in ka ji ana magana ƙarya, to gaskiya ba ta zo ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Ra'd: kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batila.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Fa amma az-zabadu.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Wa amma ma yanfa'u an-nasa.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah ya ce kamar haka ne Ubangiji yake buga gaskiya da ƙarya, yake buga gaskiya da ƙarya. In aka kawo gaskiya, sai a jefi ƙarya da ita. To ita ƙarya wato kamar kumfa ce a kan ruwa, za ka ganta ta taso ta yi fokoko a sama, amma kuma da mutane za su zo su ebe ta, ba za ta amfanar da su ba. Ruwan nan dai na ƙasa sai an yaɗe wannan kumfar sannan a ebi ruwan. To sai Allah ce fa amma zabadu, wannan kumfar, fa yadhhabu jufa, ita ke tafiya ga banza, ba abinda za ta yi. Wa amma ma yanfa'un nas, amma abinda zai amfani mutane shine ruwan, fa yamkuthu fil ardi, shine yake zama a ƙasa. To kazalika yadribu Allahu al-amsal, kamar haka ne Allah madaukakin sarki yake buga misalai. Wannan ayar dalili ce, kamar yadda malamai suka faɗa, akan halaccin gusar da dukkan wani abu wanda yake datti na gumaka da abubuwan da ake saba wa Allah da su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wannan aiki, to haka kuma aka samu wasu daga cikin magabata tun daga lokacin sahabbai, su ma kuma haka suke yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kakkarya gumakan nan. Bayan ya gama da gumakan, sai kuma yasa aka kira masa Usman ibn Talha da ƙabilar Banu Shaiban, ya ce su zo su ba da aron mukullin Ka'aba. Suka bayar, aka buɗe. Mazala sallama ya shiga, sai tarar da a cikin Ka'abar akwai hoto da aka zana, ana nuna cewa wannan shine Annabi Ibrahim, nan kuma ga Annabi Ismail. Kowanne akwai kyauro a hannunsa, kamar abin nan wata tsarkiya a hannunsa, da kuma sanda, suna kaɗawa irin kaɗawar da ake yi ta caca da kuma neman taimakon gumaka. Mazala sassalama ke cewa ƙarya ne wallahi, Annabi Ismail da Ibrahimu da Annabi Ibrahimu ba su taɓa yin irin wannan ba. Sannan mazala sassalama ya sa abu ya kankare hoton gaba ɗaya, sannan ya cimma wata tattabara ko kurciya wacce aka yi ta da wasu sanduna, ko an yi ta da wani abu an sa ta akan wasu sanduna, ita ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karye ta. To kaga saboda me? Ja alhaqu, ita gaskiya ta zo, wa zahaqal batilu, ƙarya kuma ta tafi gaba ɗaya. Innal batila kana zahuqa, lalle ƙarya wato dama ɓatacciya ce. Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala kasari nusubul mushrikina. A cikin wannan aya akwai dalili da yake nuna idan gwamnati ta ci nasara ta ƙwace madafan iko a inda da mushrikai ne suke da iko a wurin, to ayan nan tana nuna ga daga cikin irin ayyukan da za su yi shine a kakkarya gumakansu da suke bautawa. A kakkarya gumakansu da suke bautawa idza ghalaba alaihim, amma in an ci nasara a kansu. To anan a lura da kyau sosai, malamai suna da Allah ya haskaka zuciyarsu Wani hasken zuciya sai ya tasiri a bakinsu, sai ya zama in suka faɗi magana yadda ka san wahayi. Da suka ce a karya gumakan mushrikai, sai aka ce idza ghalaba alaihim ko ghuliba alaihim, in aka ci nasara a kansu. To amma idan garin nasu ne fa, ku kun zo ne ma zaman la'alla ko gudun hijira, ko suka ba ku mafaka, ko kasuwanci ne ya kawo ku, suka yadda ku yi kasuwanci, sai ku ce to farko abin da za mu fara shine mu kakkare gumakansu. A yanzu ku samu ma ku zauna lafiya tukuna. Zaman lafiya shi kuke nema yanzu, ba maganar gumakansu ba. Gumakansu ba za su rage wa Allah kima da daraja ba, ko ba su cutar da ku komai ba, in dai ba hana ku addini suka yi ba. Haka zalika idan ana cikin zaman tare, sai ya zama su ba su yadda su yi imani da Allah ba, amma ba su da wani gari sai wannan garin. To tunda ba su yi imani da Allah ba, akwai abin da ba za su yi ba, ba za a tilasta musu yi ba. Misali zakka. Zakka wata gudunmawa ce ta tilas da ake karɓa daga hannun masu akwai domin bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da daidaito wajen morar abin da ake samu. Domin ita zakka ta kuɗinka ce da ka samu, kuma kuɗin nan da ka samu mafi yawancinsu watakila a nan garin ka same su, ko kuma ko ba komai mutanen garin suna kallo kana kaiwa da komowa wajen samun dukiyar. Don kar hassada da gilli ya shiga zukatan wasu, sai aka matsa maka cewa ka fitar da kaso 1 bisa 40 duk shekara idan zakkar kuɗi ce, da kuma zakkar kayan ado irin su zinariya da azurfa. Idan kuma zakkar abinci ce, to ai a garin ka noma, kuma watakila ma waɗanda suka yi maka aikin ƙwadagon 'yan garin ne ko 'ya'yan 'yan garin ne. Saboda sai ka fitar da haƙƙinsa. Idan ruwan sama ne shayar maka da gonar, ko kuma wani rafi ne na Allah ya fito ruwan yake gangarowa ta gonarka, to sai ka fitar da kaso 1 bisa 20. Fi ma saqatis sama'u al'ushur, kaso 1 bisa 10. Au kana athariyan. Sannan idan kuma kai ne ka haƙa rijiyarka, ko kai ka je can dam ka samu injinka ka saka da bututunka, ka zo kake yin ban ruwa da kanka, ko kake sa masu ruwa su ebo su bayar su yi ban ruwa, to wannan shi kuma sai ka ba da nisful ushir. Da sauran yadda aka faɗi yadda za a in kiwo ne kake yi, shanunka idan sun kai 25 to ga abin da za ka fitar. Raƙuma in sun kai 5 zaud ga abin da za ka fitar. Awaki in sun kai 120 ga abin da za ka fitar. To daga nan duk aka faɗi yadda za a fitar da zakka. To shi wanda yake bai imani da Allah ba, ba shi a cikin fitar da zakka, saboda shi laisa mukhataban bi furu'i shari'a, ba shi a cikin wanda ake cewa wa'atuz zakata. To amma sai kenan sai ya zauna a banza, yana samun kuɗi, yana morar garin, kuma ba za a karɓi komai a wajensa ba. Alhali kuma hadda shi a cikin wanda za a ba wa tsaro. Idan za a yi magudanar ruwa, hadda shi za a fitar masa da magudanar ruwa. Ba a ce tunda ba musulmi ba ne shi ɓangarensa a bashi a wulaƙance ba. In akwai abubuwa na more rayuwa, shi ma a kai masa wutar lantarki. Idan an saka 'yan sanda da 'yan santiri masu ba da tsaro, har wajen za su dinga kaiwa da komowa, in dai an yadda a yi zaman lafiya. To shi kenan, shi kuma sai a sa masa ƙa'idar cewa to kai ka yadda kafircin ka za ka yi ko, to a tafi wuta lafiya in ana tafiya lafiya, amma za ka dinga ba da kaso kaza. Shi kuma jizya sai an kalli nawa yake samu, sai a sa masa haraji. Sannan kuma a ƙasƙantar da shi ta hanyar ba zai fito cikin bainar jama'a ya bayyanar da addininsa ba don kai ya ruɗu wa'yansu. To kaga ya zama saghir kenan, ya zama ƙasƙantacce. To in ya yarda da haka ya sa hannu, to duk musulmin da ya munana masa ko ya bakanta masa, sai an hukunta wannan musulmin. Idan kuma danginsa ma a garin suke, sai wani ya zo ya banke shi da mota ya kaɗe shi ya mutu, to in dai dangin nasa su ma irin aƙidar su ɗaya da shi cewa ba maganar yaƙi, to fadiyatun musallamatun ila ahliha, ila ahlihi, to aje a ba su diya. Sai dai in a'a shi ya fito ne daga can inda danginsa suke, inda danginsa suke kuma shirye suke da su kawo muku farmaki, ya zo ya tare a cikinku kuma bai yi imani ba, amma yana harkokinsa, aka ga in aka ɗau kuɗin aka kai garinsu da shi za su yaƙe ku, to shi ke nafa in kana min qaumin bainakum min qaumin aduwwun lakum fa tahriru raqaba, ba maganar diya.
To shi kaga ba magana ake ta a kakkarya abin bautarsa ba. In abin bautar tasa a can cikin ɗaki ya ɓoye, shi kaɗai ke shiga ya fita ya abinsa, shi kenan, ba ruwanka da shi. Iyaka dai in kun haɗu da shi, in ya kalle ka ka kalle shi, kar ta san kar. Kowa ya san dai cewa kowa akan tsarinsa yake tafiya. Amma magana abin da ya shafi ƙauna da soyayya, kamar yadda muka faɗa, a nan ne fato ba ruwan kowa da kowa. Wai mahaukaciya ta yi ba kuwa, kowa sai abin da yake a gabansa. To a nan kaga ba za a kakkarya gumakansa ba. To haka zalika mutanen da yanzu ba magana ake ta waye fi ƙarfi ba, ku da su aka ja daga, ku a garin kuke, su ma a garin suke, ba wani wanda zuwa yi, kuma ba wani a cikinsu da ya zo ice ku kukkulla guraren ibadar ku ba za ku yi ba. Lakum dinukum waliyadin, su ma can su tafi su ta kafircin su, mu kuma sai mu zo mu ta kira zuwa ga addinin mu. Illa dai idan muka ga suna yi mana wasu abubuwa wanda za su fitini raunanan mu, to wajibi ne mu taka musu birki, mu ce a'a, ba mu yadda ba. Haka kawai yanzu misali a ce gari ya gari, garin musulmai, a samu wasu su zo inda mutane suke su dasa abin da za su yi kiran mutane zuwa ga wani abu da zai nuna ɓaci ga ƙur'ani ko ɓaci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓaci ga addini, wannan ba su isa ba, ko daga ina suke, ko suwaye su kuwa. Wannan ko da musulmi zai iya rasa ransa a wajen kare ƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma barazana ne ga addininku, to sannan ne shari'a ta yadda a je a yaƙe su. Addini yana sawa a yaƙi. Misali in aka zo aka ce ba za ku yi addini ba, to Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah a cikin Anfal, wa yakuna ad-dinu lillah a cikin Baqara. Fa in intahu, in suka ce to shikenan mun gane kuran mu, ku ci gaba da addinin ku, mu ci gaba da addinin, to Allah ya ce fala udwana illa ala zalim. To shikenan ku ƙyale su koma can ɓangaren su ci gaba da kafircin su in suna so su ci gaba. In kun samu dama ku je ku kai musu da'awa, kuma ku kai musu da'awa ba yana nufin ku kafa mimbari ku zage su ku ci mutuncin su ba ne. A'a, ku tashi ku yi bayani na ilimi, kamar yadda da yawa zaka ga bayan Allah masu ƙoƙari masu shiga inda ba musulmi, inda ake samun waɗanda ba musulmai ba, suke musu da'awa ta musulunci da tausasa harshe da zama a cikinsu da shiga cikinsu da nuna musu cewa wani lokacin ma kamar waɗanda suke tafiya kudu, ai ana akwai manya-manyan malamai a nan garin ma, ba ana da manyan malamai masu comparative religion ba, haka muka saba cewa irin su Malam Hussein Mabera hafizahullah da wasu daga cikin malamai da yawa a Najeriya suna kutsawa. Ai ba wai kawai zuwa suke yi su 'yan zafin kai ba ne, wani lokacin sai sun nemi izini, wani lokacin ma sai an samu iyayen ƙasa an gaya musu cewa to ga abin da muka zo yi, in suka ba da dama. Wani lokacin kuma ana yin amfani da dokar ƙasa da sashe na 37 da 8 da 9 a abin nan ɓangare na huɗu a cikin constitution na Najeriya, da a ciki ne ake akwai hukukul insan, haƙƙin faɗin albarkacin baki, haƙƙin aƙidar abin da ka ga dama da tallata abin da ka aƙidanta, amma ba a yare da yanayi na zagi da cin zarafi da cin mutunci ba. A babi na faɗar gaskiya, yanzu ko a yanzu haka aka samu wasu suka zo suka ce to za su zo su yi bayani, a su ba musulmai ba ne ba, amma za su zo su yi bayani akan waɗansu matsaloli da suka shafi addini a babi na tambaya ko muƙabala, a zo a ba su amsa. In akwai maslaha sai a je a ba su amsa, tunda magabata an samu waɗanda suka yi haka. To a nan Imam al-Qurtubi ya ce idan aka ci galaba a kansu, to a nan sai yake cewa a duk abin da yake akwai saɓan Allah a cikinsa, to gwamnati in ta ci nasara akan wannan abu za ta ɓata shi, ta lalata shi. Kattanabir, kamar ganguna wanda ake saɓa wa Allah da su, da kayayyakin kaɗe-kaɗe da ake saɓa wa Allah da su, to su ma idan aka zo aka gansu to za a abin nan. Wal idan, al'idan su ne kamar molo da kuma kuntigi da kuma kuntukuru da kuma kamar irin su gurmi, duk wanda ake ɗan sa abu ake kaɗa su, da kuma irin su kukuma. Da su ma wa'annan duka idan an gwamnati ta ci galaba akan A kansu, saboda ana saba wa Allah da su, in ji Qurtubi, Allah ya ji kansa raba. Wannan a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, ƙarƙashin fassarar wannan aya ta cikin Suratul Isra. Duk za a je a kakkarya su. Wal mazamir, da kayan kaɗe-kaɗe irin su ganguna, irin su piano irin na yanzu kenan, irin su sarewa da dukkan abubuwan da ake yi. Wajibi ne in ana shari'ar musulunci gwamnati ta tattara waɗannan abubuwan ta hana amfani da su, in an same su kuma a lalata su. Wannan shine daidai da mazhabar Malikiya, shine daidai da mazhabar Hanabila, shine daidai da mazhabar Shafi'iyya, shine daidai da mazhabar Hanafiya. Muhammad ibn Mus'ab, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin bayan Allah, yana cewa da in an gansu ake tuna Allah. Mutum ne Allah ya bashi murya da sauti wajen karatun Alkur'ani, amintacce. In yana kewaya ya jiyo ƙarar kiɗa a gida, to tsayawa yake yi ya ƙwanƙwasa ƙofar, ya ce a gaya wa mutanen gidan nan su sakko da kayan kiɗan nan. In na fasawa ne ya fasa, in na karyawa ne ya karya. Shi da ba gwamnati ba, ɗan hizba ne kawai, kuma hizba ta sa kai. To fa amma idan aka ƙi, ba faɗa yake ba, zama yake a ƙofar gidan ya ta karanta Alƙur'ani yana kuka. Kankace mai wannan za a cika a ƙofar gidan ana karatun Ƙur'ani ana kuka. Wata rana ya gifta ta wani gida, sai ji ana ta buga molo ana ta kiɗa. Ashe akwai ita mai gidan tana da wata kuyanga zabiya da ta iya waƙa, ita take mata wannan waƙar. Sai ya gane cewa da idan ake buga wannan abu, sai ya kwankwasa ya kwankwasa, suka ƙi buɗewa. Da ya damu sai kuyangar ta sauko, sai ce hatil idain li aksirahuma. Sai ta ce ai fa innahuma li maulati, ai na uwar gidiyata ce. Sai ce to ki je ki gaya mata ta sauko da su. Tana gaya mata, ta ce ke ƙyale shi, mahaukaci ne. Kawai suka ci gaba da kiɗansu. Da ya zauna ya dinga kuka yana karatu Alƙur'ani, kankace mai wannan an cika gidan ana kuka. Sai ta ce khudhihima ila Muhammad ibn Mus'ab liyaksirahuma. Kai masa da Allah, mutumin ya.